Wayar hannu da muke gani, musamman wannan Android ɗin, tana kashe aure, ko ka san haka? Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana a masu kallon mu da bibiyan mu a wannan tasha ta Anat Hausa TV, barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda aka sani, wannan tasha tana kawo abubuwa masu amfani waɗanda suke da alaƙa da mutane kai tsaye, wasu na faɗakarwa domin a faɗaka, wasu kuma na jan hankali, wasu kuma na ban dariya, wasu kuma na ban haushi. A kwanan nan jiya, ko in ce na samu wani saƙo, ko in ce abokina yake kira na yake gaya min wani abu da ya faru a maƙotansu a nan jihar Zamfara, wanda wannan waya, Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya raba mu da ita lafiya, ta kashe aure. Akwai wasu ma'aurata kuma sun yi aure ne na soyayya kamar yadda yake bani labarin. Sai ya kasance shi mijin Allah ya sa irin mutanen nan ne masu ra'ayi na addini, kuma da irin taurin kai ɗin nan, da irin taurin kan nan na ba sa so irin matansu su riƙe waya, tunda yana kallon shi ba fita yake ba, illa iyaka kawai ɗan zuwa wajen kasuwanci ya je ya dawo, baya buƙatar sai ya bata wata babbar waya. Ƙaramar waya ya aje ta gida wacce ake magana, kamar yadda yake bani wannan labari, kuma true life. Ita kuma tana da son babbar waya matar, shi kuma baya son ya bata babbar waya saboda abubuwan zamani. Ka san dai mutum ba mace ta riƙe babbar waya sai addu'a, ko ba komai social media ɗin nan za a dinga shiga guraren da bai dace ba, ita ba za ta tantance ba. Kuma ne menene amfanin mata aure ta riƙe babbar waya? Ba shi da amfani. Riƙe waya ai ana riƙe shi ne bisa larura ga mace domin ta kira mijinta idan ya yi nisa, ta gaya masa wata matsala ko wata buƙata. Amma in dai ya wuce wannan, to abin ya zama rainin wayo, ko kuma ta kira 'yan uwanta, shi ne kawai. Don haka ƙaramar waya ta ishe ta wacce ba ta da social media a kanta, ma'ana ƙaramar waya keypad ta ishe ta. Haba, wallahi tallahi, wani yayanta shi yana ji da kansa, yana ɗan samun kuɗi, yana ganin ma shi ya ɗan fi mijin nata samun kuɗi, yana ganin kamar mijin shi iya siya mata wayan ne ba zai ba, ko ya aka yi dai shi ma bai sani ba. Kawai sai ya je ya siyo mata babbar waya, kawai sai ya kawo mata. To shi mijin babu yanda zai yi, sai ya batta ta riƙe. Ai ko Allah ya taimake ta, kawai duk waɗannan harkar social network ɗin kawai tana yi, su Facebook, su TikTok, duk dai abubuwan da ake shiga dai tana shiga ta kalla. Ba ina nufin wai tana yin rubuce-rubuce ko tana yin raye-raye ko kuma tana yin bidiyo tana ɗora ba, a'a, duk dai masu yin, ma'ana duk wani wanda yake wani rubutu ko kuma wanda yake wani bidiyo ko duk dai tana gani. To sai ya zamana wato ta fi mai da hankali akan wayar da kula da mijinta da kuma yaronta guda ɗaya tak. To kullum yana yi mata faɗan cewa ta rage amfani da wayan nan, ita ce game, ita ce social media, Facebook, WhatsApp, TikTok, wacce tsiya ce. To baya jin daɗi, shi in ya fita kasuwarsa sai yamma yake dawowa. To sai aka samu akasi, wataran baiwar Allah nan ta jona ruwa a hita, sai ta zo ta zauna a kan kujera tana ta daddanne daddannen wayanta, tana ta daddanne daddannen wayanta, tana ta abubuwan da take yi. A'a, to bayan ɗan wasu lokuta sai ya kasance yaronta ma har yana kuka, ma'ana bayan ya neme ta kenan zan ce, ya buƙaci ko mama ne, tunda dai kamar yayayye ne haka, har yana kuka irin ya fara rarrafe.
To kawai sai ya tafi daidai kan wannan kofin da ta jona wannan ruwa, kawai sai ya ɓaro da shi. Yana ɓaro da shi, tunda ruwan ya riga ya tafasa, kawai sai ya sale mai cinyoyi haka da ruwan da ya mai ƙuna, mummunan ƙuna, saboda ruwan ya tafasa. Yaron yana ta kuka, yana ta kuka, yana ta kuka, ita kuma hankalinta ya riga ya ɗauku akan abin da take yi. Yaron har ya kai wani lokaci wutar ta riga naman shi ya dahu sosai. Sai daga baya sai ta tuna cewa ta ɗora ruwan zafi, kar a samu matsala. Tana zuwa ta ga yaron ya gaji da kuka ma har ya suma. Hankalinta ya tashi, ta ɗauki waya, ta je ta tafi maƙota, ta je aka kai yaron asibiti. Ina ganin dai kamar yadda ya faɗa, kwana 2 yaron ya mutu saboda irin dahuwar da yaron ya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ganin wannan tashin hankali, tashin hankali da ya samu, mijin ya ce, "Wance, na gaya miki cewa ki rage wannan abubuwan da kike yi, ki rage, ki rage, ba su da amfani, ga abin da ya jawo nan." Nan take ba wani tsayawa bincike, ba wani tsayawa abin nan, ya mata saki uku. To shi ne ya kira ni yake ce min, "Ka ji ko abin da yake faruwa a gidan su wane?" Tunda shekaru aru aru ni na ma manta, sai da ya min kwatance. Na ce, "Wallahi me to ni da nake rabona da Zamfara na kai wajen shekara wajen 20, sai dai waya." Sai ya ce min, "To ka
In Allah ya daga waɗanda Allah ya sa suke amfani da wannan kafa ta social media su sani ba wai kafa ce ta arziki 100% ba. Rashin arzikinta kashi 90 ne, arzikinta ne kashi 10. To don haka mata a kiyaye da riƙon waya, musamman da wannan harka ta social media. Idan miji ya nuna baya son abu, to a bari. Ku kuma iyaye, ko in ce 'yan uwan mata, ku daina cewa suna gidan aurensu za ku riƙa musu wani abu. Yanzu shi wannan yayan nata da bai sai mata wayar ba, da wannan matsalan ba ta faru ba. Tunda shi duk in wallahi miji ya fi iyayen mata sanin halinta, saboda su ba kowane irin abu za ta nuna musu ba, amma shi ku ba abin da ba za ta nuna masa ba. In rashin ɗa'a ne, dole za ta nuna masa, amma ba za ta yi wa ubanta ba, ba za ta yi wa uwarta ba, ba za ta yi wa yayanta ba, amma miji sai ta yi mai. Yanzu za ka haifi yarinya ta kai shekara 20, ka aurar da ita ga miji, wallahi tallahi a sati ɗaya zai san halinta da wanda kai baka san shi ba a waɗannan shekarun. To balantana wa? Tun da kaga ya nuna baya so, kamata ya kai ka yi haƙuri ka ƙyale, ba wai ka sai mata ba. Yanzu ka sai mata waya, ka kashe mata ɗa, kuma ka kashe mata aure, sai ka zauna da ita. Don haka a kiyaye wannan. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.